Shi su kuma fahimce shi, su san cewa rayuwar nan dukanta za ta zo ta ƙare ne. An kawo ka a wannan duniya ne don ka rayu, ka yi ibada, ka nemi lahirarka. Za ta zo ta ƙare maka. Yanzu wannan dama da kake da ita ta wannan shige-shigen, za a zo ta a waye gari ta kubce maka. Ka gani kenan, kamata ka ƙaru, ka fa'idanta da irin ta, ba kawai ka ɓata lokacinka ga shige-shige da wasu abubuwa ga sunan da ba su dace ba, wanda kai baka ƙaru ba balle wani ya ƙaru. To wannan dai shine a taƙaice 'yan ƙananan abubuwa da muke so mu riƙa kawo ma 'yan uwa bayanai a taƙaice, wato dangance da abu mai fa'ida wanda ya kamata su hi bashi su ko ga addinin su, wanda shine ci gaban rayuwa kin, shine amfanin zaman duniya, shine amfanin hanyoyin sadarwa. Ya zamo kana da wani tsari a rayuwarka da kake ƙaruwa da rayuwarka ga addininka. Kuma yanzu idan muka ɗauki irin malummanmu na ƙasashe wa'annan na Afirka ko ƙasashen Nijeriya, za ka isko kullum suna da hanyoyi da suke ilmantar da mutane. In a saman wato anten ne, za ka samu akwai tashoshi na ilimi daban-daban, za ka iya samu ka ƙaru. In kuma a saman YouTube ne, saman internet, za ka bi hanyoyi su ma ka samun wasu abubuwa na ilimummuka daban-daban. Haka in ɓangaren boko ne, za ka samu akwai hanyoyi da za ka ƙaru ga bokon ka kai ma. Ta hanyar haka ka samu ka ilmanta, ka ƙara waye ma wato bokon taka. In ɓangaren likitanci ne, za ka isko akwai tashoshi da suke koyar da fanni na kiwon lahiya, yadda za ka kula da lahiyarka, yadda za ka kula da abubuwan da ya kamata ko ka ci ko ka sha ko ka da sauransu. Musamman ɓangaren abubuwan da suka shahi wato a'ashab, wannan akwai fannoni da dama wanda za ka san wasu itace da za su amfanar da kai, ka riƙa amfani da su, kana samun wato wasu sauƙi a rayuwarka ba tare da kullum ma sai ka je likita an ka sayo magani ba da sauransu. Ta hanyar wannan ma sai ka koyi wani ilimi wanda har za ka sanar da wani kai ma. Wani zai zo yana da wata matsala, yana da wata buƙata, yana ganin wannan abu yana da wai samu gare shi, kai kuma ka ji shi a wata tasha ko ka ji shi a wani wato barnamij can daban, sai ka isko ka san wannan fannin, kai ma har kana iya amfanar da wani naka. To duka dai yana da kyau mutanenmu su yi ƙoƙarin shiga hanyoyin sadarwa da niyya ta ƙaruwa ga rayuwarsu, da niyya mai kyau ta fa'idanta a cikin wannan hanyoyin. Ba haka kawai ba manufa ba ka shiga abin da kai ma baka san ma'anar shi ba, kawai ka dai shiga kawai dan ko ya zama yayi ne ko kuma kana ganin ci gaba ne ko wayewa ce da sauransu. To duka dai al'umma su ba da wato kulawa ga abubuwan da suke da amfani a rayuwarsu. Kar ka zamna kullum ka riƙa abin da baka san ma manufar shi ba. Bai da daɗi a ce ka zamna ka yi abu, kai idan an tambaye ka me fa'idar shi, me amfanin shi, me kake nufi da wannan abun, baka ma sani ba. To kaga babu wata manufa a cikin kenan rayuwa idan aka taya a haka na shige-shige babu tsari, group barkatai, ka shiga wannan tasha, ka shiga ka hita wannan. To duka sai ka isko ga ɓata kuɗin da kake, ga ɓata lokacin ka, kuma ba ƙaruwa a ciki, sai ma tarin zunubi idan wasu abubuwan da kake mara kyau ne. Ka tara ma kanka laifuka da zunubai, sannan kuma ga ka ka ɓata lokaci ba tare da ka amfana da komi ba a rayuwarka ko addininka. Insha Allah dai 'yan uwa, muna yi muku fatan alheri, kuma muna isar da gaisuwar mu ga dukkanin 'yan uwa da suke bibiyan mu a hanyoyin sadarwa tun daga Facebook zuwa Instagram da kuma tashar mu ta YouTube channel. Kamar yadda muka yi bayani dai, tana nan da yake ba ta da wato bata irin wannan daɗewa ba, kuma ba mu cika bayani akan ta ba. Ga wanda yake so bibiyar bayanai, zai iya shiga YouTube channel mai suna Alheri Hanyar Alheri TV domin ya ga bayanan da take ɗauke da su. Muna yi muku fatan alheri, kuma muna gaida 'yan uwanmu a duk inda suke a rayuwar duniya, wanda suke ƙasashe irin na gida, wato kamar Nijar, Nijeriya da sauran ƙasashenmu na Afirka. Alherin Allah ya kai zuwa gare ku. Muna isar da gaisuwanmu zuwa ga 'yan uwanmu matasa gaba ɗaya, da fatan Allah ya taimake mu a rayuwarmu da addininmu, da kuma ƙarfafa mu, ya kuma ba mu lahiya da zama lahiya a ƙasashenmu na Afirka da kuma duniya baki ɗaya, ya kuma wato kawo mana sauƙin rayuwa da tsananin rayuwa da kuma wato tsadar rayuwa da ake fama da shi a ƙasashe na duniya. Muna wato yi muku fatan alheri, muna kuma gaida kowa da kowa, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Alherin Allah ya kai zuwa gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sake haɗuwa da ku a wani shirin namu wato na Fawaid fi Daqa'iq. Wannan wani barnamij ne da muka ɗan ɗauko shi a kwanan baya, muna kawo wasu fa'idodi a cikin mintuna kaɗan dangance da abubuwan da suka shahi zamantakewa ko kuma al'amura.